Abin da ya kawo ni yanzu nake so in tabbatar wa mutane, ana ta wai akwai empowerment da aka ce za a yi, ana ta maganganu akai. Empowerment da za a yi gaskiya ne, nan da wata 2 su rubuta su ajiye cewa za a yi empowerment ne babba wanda ba taɓa yi ba a jihar Yobe. Za a kawo motoci, za a kawo napep, za a kawo traktoci, za a kawo Hilux, sannan za a kawo mashin mai kafa biyu. Duk wani matashi a zone A, in Allah da zai ci gajiyan wannan abu da yardar Allah a tafiyan Sanata Musa Mustapha Kulas.
Ƙwarin gwiwa. Da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduje. Ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na
Na zo ne in yi magana ɗaya zuwa biyu akan mai girma Sanata Musa Mustapha Kulas, wato sanata wanda yake wakiltar Yobe ta Gabas, Yobe East Senatorial District. Akwai maganganu da ya kamata in yi akai wanda mutane muna so mu wayar wa al'ummar Zone A kai, ganin cewa Sanata Musa Mustapha Kulas a shekara 1 da wata 6 da ya yi a can ba, ya yi abin da wanda suka yi shekara 8 ba su yi a can ba. Kuma ana gane juma'an da za ta yi kyau ne tun daga Laraba. Akwai abubuwa da yawa wanda ya yi wanda zan zo in baje mana shi, in fayyace mana shi, kowa ya san cewa an yi, kuma muna so a yaɗa cewa an yi, kuma da gaske ne an yi. Shine abin da ya kawo ni a wannan guri.
To wai har kamar da me da me da me aka yi har da zaka ce wai kwalliya ta biya kuɗin sabulu tun daga wa'annan lokuta?
Eh, mai girma sanata, a watan da ya hau kan garakan sanata, ya nema wa matasa aiki a federal government, wato a birnin tarayya. Matasa da dama, shaidan ido ne, an yi posting, an kalla cewa kowa ya riƙe certificate nasa na aiki wanda ya samu a federal government. Wannan shine aikin da ya fara yi hawansa senator. Wannan kuma taimakon jiha ya yi, ba wai iya zone nashi ya taimaka ba. Dan ka kawo harkan ilimi a cikin zone naka, to ka taimaka jihar ka ne gabaki ɗaya, kai ka taimaki ƙasa ne ma gabaki ɗaya. Na biyu kuma, mai girma sanata, wata the next month, mai girma sanata ya yi alkawari cewa zai gina, zai tauna garan bawul guda uku, kuma Allah ya tabbatar da haka, an tauna wannan. Shaidan gani da ido ne ni. In mutum bai yadda ba, zai iya zuwa ya tambaye ni kusa da shi, za su kai shi har gurin da aka yi. Na uku, mai girma sanata ya ɗauki empowerment mutane guda 240 wanda sun ci gajiyar empowerment wanda aka yi training nasu. Bayan an yi training nasu na POS, sannan aka ba wa kowane mutum ɗaya jarin ₦150,000. Kaga wannan ma taimakon jiha ne. Na huɗu, ya kai a wannan magunguna wanda sun kai kimanin miliyan 200, ya kai wa Yobe State University Teaching Hospital, saboda a taimaka wa ɗalibai da marasa ƙarfi wanda in sun zo siyan magani za a ba su. Kimanin 200 miliyan naira aka yi a wannan wata 7 nake gaya maka.
So aiki na ɗan majalisa shine ya samu ya gabatar da ƙudurin da zai kawo ci gaba wa yankinsa da kuma ƙasa baki ɗaya.
Sosai.
Shin shi ba ƙuduri yake yi ba, kawai aikace-aikace yake yi a wannan?
No, wannan abin da nake gaya maka duk ƙudiri ce. Duk ƙudiri ne wanda ya ɗauka alƙawari. A cikin 100% abin da ya ɗauka alƙawari yanzu ana yi ne. Abin da aka bai wuce 20% ba, nan gaba akwai su da yawa kaca-kaca. Kuma abin da ya kawo ni yanzu nake so in tabbatar wa mutane, ana ta wai akwai empowerment da aka ce za a yi, ana ta maganganu akai. Empowerment da za a yi gaskiya ne, nan da wata 2 su rubuta su ajiye cewa za a yi empowerment ne babba wanda ba taɓa yi ba a jihar Yobe. Za a kawo motoci, za a kawo napep, za a kawo traktoci, za a kawo Hilux, sannan za a kawo mashin mai kafa biyu. Duk wani matashi a zone A, in Allah da zai ci gajiyan wannan abu da yardar Allah. Wannan shine abin da mutane suke ta contemplating akai. To na so in wayar wa mutane kai cewa za a yi, kuma tabbas ne. Wannan project ne wannan an riga an siya kaya, an ba da kuɗi, an ajiye kaya a ƙasa. Kawai ana jiran lokaci ne Yi a zo a raba wa jama'a, kuma kowa zai amfana da shi da yardan Allah.
Baya ga motsin da shi sanata yake yi a cikin al'umma, wani irin motsi yake a cikin Senate House?
Eh, akwai motsi da yawa wanda yake kawo, irin motion da yake kawo. Akwai yanzu shi senator mu shine chairman na livestock a chamber kenan, shine chairman na livestock. Kuma akwai ƙudurin da ya ɗauka wanda dalilin wani livestock ɗin zai cire matasa da yawa abin yi, wanda kowanne matashi zai samu abin yi wannan dalilin wani livestock ɗin. Kuma yana da ƙuduri babba a kai, kuma da yardar Allah muna da hope, muna da confidence cewa za a yi wannan abin in Allah yarda.
Menene abin da al'ummar karamar a yankin Yobe Zone A za su yi tsammani daga sanata shekaru 2 nan gaba yana gudanar da mulki?
Eh, shekaru 2 nan gaba abin da nake so mutane su tsammanta wa sanata shine insha Allahu matasanmu za su samu abin yi, matanmu za su samu magani cikin kwanciyar hankali in Allah yarda, sannan iyayenmu su ma za su samu abin yi. Sabida an ce maka in matashi a jiha ko a zone naku matashi ya zama ba a zaman banza, to ƙasar ku tana cikin zaman lafiya. To yayi alƙawari zai kauda wannan zaman banza in Allah yarda. Sannan za a nema wa matasa aiki daga federal government ne, state government ne, local government ne, kowa zai ci gajiyan wannan abu. Ko bayan wannan akwai political appointment da ake bayarwa. Mai girma sanata, ni shaida ne, Allah shaida ne cewa ya ba da political appointment a yanzu mutanen da suka samu suka ci albarkacin wannan abu sun kai mutum 120. Political appointment da ake bayarwa, SA ne, SSA ne, mutanen da suka samu yanzu sun kai mutum 120, kuma mai girma sanata ne dalili, kuma Allah ya tabbatar da alheri suka samu wannan appointment ɗin.
Idan ana maganar yadda aka samar da ci gaba, dole za a yi maganar tsaro, duba da irin barazanar tsaro da yankin gabas, a arewa maso gabas ke fuskanta. Wani irin rawa kake ganin shi sanata naka ya taka wajen kawo wajen shawo kan matsalar tsaro?
Eh, tsaro Confirm akwai shi ma wannan target ɗin da yardar Allah mai girma sanata ya yi niyya sosai, kuma muna tsammanta mishi kafin a fita a wannan shekarar in Allah da za a kau da wannan. Sannan akwai kuma sola da aka kawo sabida a haska gurin da kur a zo a yi barna. An kawo sola guda 140 an sa gaba ɗaya a zone namu da yardar Allah. Kuma akwai wanda za a kawo su, akwai similar project da yawa wanda yanzu ma suna ƙasa, wanda in an yi za mu fito za mu faɗa. Abin da muke so mu tabbatar wa mutane, ba wai ku zo mutane su riƙe adawansu a zuciya ba. Yana da kyau in mutum ya yi abu a fito a faɗa. To mu za mu fito mu faɗa, kuma za mu sa a faɗa, kuma in mun faɗa mutum ya je ya bincika zai tabbatar cewa abin da muka faɗa gaskiya ne.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Eh, saƙona na ƙarshe shine akwai a tafiyan sanata Musa Mustapha Kulas akwai manya-manyan mutane wanda suna da mahimmanci a cikin tafiyarsa. A cikinsu akwai Anti Asma'u Kabir Kolo, sannan akwai chairman namu na Damaturu Local Government, a Bukar Adamu, chairman Algon gabaki ɗaya. Sannan bayan wannan akwai mutane biyu ko zuwa uku zan ce wanda mai girma sanata dole da su za a yi wannan tafiya, tafiya ta yi kyau, irin su Honorable Garba Sha'aibu MD Ijarzama Global Concept, garkuwar matasa, irin su Muhammad Bazan Maidoki, Special Advisor to His Excellency Honorable Mai Mala Buni Ciro Mangujiba, irin su Nuhu Hashimu Mai Lambu, Special Advisor ne shi ma to the Excellency Honorable Mai Mala Buni, Dr. Mai Mala Buni Ciro Mangujiba Walin Damaturu. Wa'annan mutane guda uku da na kira sunan su, Garba Sha'aibu MD Injin Zarma, Honorable Muhammad Bazan Maidoki, Honorable Nuhu Hashimu Mai Lambu, wa'annan mutane guda uku ina kira ga mai girma sanata ya riƙe su hannu biyu, saboda mutane ne wanda suke ƙaunansa, za su iya komai dalilinsa. Mu ne shaida, saboda mun fito da abinsa sun ba mu gudunmawa 100%, kuma mun tabbatar abin ya yi kyau yadda ya kamata.